لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Malam musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. A taken hudubar mu ta wannan juma'a ita shi ne ka san da wa kake faɗa. Ka san da wa kake faɗa. A wani musulmi, daga dukkan alamu abubuwan da suka yi ta faruwa musamman game da malamin da da'awar da yake yi, alamu sun nuna cewa mutane da yawa ba su san da wa suke faɗa ba. Da duka alamu. In ka baka sa abokin faɗan ka ba, to ba ka galaba kansa ba ko waye. Don haka wannan take namu na wannan huɗuba ta wannan juma'a ita ce ka san da wa kake faɗa. Na farko, mu sani cewa duk lokacin da gaskiya ta bayyana, sai mutane su kasu zuwa gida biyu, da masu imani da ita wanda za su karɓe ta, da wanda kuma za su juya mata baya. Wannan ita ce sunar Allah ban ƙasa, kuma haka tarihi ya tabbatar. Misali, tun lokacin da Allah ya fara aiko annabawa, waɗanda dama su ne suke zuwa da gaskiya, ko ba su ba ne? Annabawa su ne suke zuwa da gaskiya. Me gaskiyar? Shine a kiran mutane zuwa ga bauta Allah shi kaɗai ba tare da masa abokin tarayya ba. To dukkan annabawan da suka zo tun daga annabi Nuhu, manzanni da suka zo suka samu mutane suna kan shirka, suka kira su zuwa ga tauhidi, zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Nan take mutane suka kasu gida biyu, wasu suka yi imani da shi, wasu suka yi imani da shi. Waɗanda suka yi imani da shi na ne makomarsu? Aljanna. Waɗanda suka yi imani da shi ba ne makomarsu? Wuta. To haka lamarin yake, annabawa da suke zuwa daga baya irin su Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa da sauran annabawa da manzanni waɗanda suka zo da saƙo na gaskiya da Allah, da suka zo mutane suka su gida biyu, waɗanda suka yi imani da waɗanda suka yi imani. To a cikin waɗanda suka kasu ɗin nan kashi biyu, kashi na biyu waɗanda suka yi imani, to za ka samu koyaushe kusan kowane lokaci ko yawancin lokaci za ka samu nau'in mutane guda uku. Nau'in farko shine shugabanni, jagororin mutane a lokaci. A zamanin da annabi ya zo, za ka samu shugabanni suna daga cikin waɗanda suke sun yarda da abin da manzanni suka zo da shi na gaskiya. Sai wa kuma? Sai masu taimaka musu.
Masu taimaka musu da mai da mulkin da suke yi. A cikinsu akwai masu dukiya. Masu dukiya za ka samu yawanci suna tare da shugabanni, saboda dukiya ma shi ma ita ma kanta, ko arziki shi ma kanshi nau'i ne na shugabanci. To za ka samu su ma suna daga cikin yawanci, suna daga cikin waɗanda suke ƙin gaskiya. Nau'i na uku ba su ne malamai. Malamai waɗanda suke jikin sarakuna, waɗanda suke jikin shugabanni, waɗanda suke jawo shugabanni suke jawo su a jikinsu, ko kuma su da kansu su je su manna kansu a jikin shugabanni. Za ka samu waɗannan nau'o'in mutane guda uku kullum suna faɗa gaskiya. Suna haɗa kai, su haɗa baki, su ƙulla sharri, su ƙulla makirci ga duk wanda zo da gaskiya, su yaƙe shi. Amma ɗaya nau'in da muka faɗa na farko wanda suka yi imani ba, za ka samu yawanci talakawa ne. Yawancin masu imani da manzanni talakawa ne farko farko. Duk an duk tarihi na ba su za ka samu waɗanda suka fara imani da shi suka bi shi, za ka samu talakawa. Marasa ƙarfi, marasa dukiya, waɗanda abu ne mai sauƙi a zalunce su, abu ne mai sauƙi a wahalar da su, abu ne mai sauƙi a bautar da su. Wannan ita ce sunar Allah ban ƙasa, ita ce abu da tarihi ya tabbatar na masu zuwa da gaskiya da waɗanda ke bin su da waɗanda ke ƙin su. Haka abin ya ta tafiya har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma da ya zo, waɗanda suka fara imani da shi su ne talakawa, waɗanda suka bijire masa suka fito na fito da shi su ne wa manyan gari, wanda ake kiransu mala'u, wanda muka ambace su, masu kuɗi, masu dukiya, malaman gwamnati da shugabannin siyasa na gwamnati, wanda yake su ne suke jin ragama. Amma abin da da yawa daga cikinsu ba su sani ba, masu fito na fito da waɗannan manzanni da suka zo, shi da ba san da wa suke faɗa ba. Yawancinsu ba su sani ba, ba su san da wa suke faɗa ba. Bayan manzanni, kamar da muka sani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabi, shine manzo na ƙarshe a cikin manzannin da Allah ya yi ta aikowa, wanda daga bayansa ba a samun wani annabi, ba za a samu wani annabi ba har tashin kiyama. Shine khatamun nabiyyin, cikamakon annabawa. To ganin cewa babu annabawa, babu wani annabi da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kasance cewa waɗanda za su zama suna aiki irin na annabi, irin na manzanni, shine mai malamai. Shine ma manzon Allah ke cewa al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Malamai su ne magada annabawa. To da annabawan da malaman da ke gadon su ɗin da so gaje su, duka sun zo ne da me? Sun zo ne suna kira ne zuwa ga bin gaskiya, shine mai zuwa ga bin Allah. An ce al'ulama warasatul anbiya, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To.
Warasatul anbiya, magada annabawa su waye ne? Waɗanne irin malamai ne? Waɗanne irin malamai ne magada annabawa? Akwai bayani da yawa a kai. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa ya faɗa, kuma a Qur'ani ma an faɗa su waye ne malaman da ake magana. Ga ayan da take cewa qala Allah ta'ala innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Iyaka masu tsoron Allah, malamai su ne masu tsoron Allah, suka san Allah. Waɗanda suka san Allah, ma'ana wanda suke da tsoron Allah, su ne mai daga cikin bayansa su ne malamai. Malamai mai saboda sun san Allah, sun san haƙoƙinsa, sun san girmansa, sun san buwayarsa. Ma'ana dai a taƙaice masu tsoron Allah su ne malamai na Allah. Ibn Abbas wajen fassarar wannan ayar ya ce abin da ayar take nufi ta ce Allah yana so ya ce inna ma ya khafuni man alima jabaruti wa izzati wa sultani. Ibn Abbas ya ce iyaka wanda suke Allah na so, Allah yana cewa ne waɗanda suke iyakacin waɗanda suke tsoro na su ne wanda ya san girmata, buwayata da girmata da ɗaukakata da kuma mulkina. Ya san girma da alfarmar Allah da girmansa da buwayarsa da mulkinsa, ya ce su ne ake nufi a nan, su ne ulama ɗin da ake nufi a cikin wannan aya. Mujahid da Sha'abi su kuma suka ce malami da ake nufi a nan wanda manzala ke cewa inna ma yakhsha Allah abin al-ulama warasatul anbiya, malami a nan kuma gwargwadon wannan aya shi Mujahid da Sha'abi suka ce wanda man khafa Allah ta'ala, wanda yake jin tsoron Allah shi ake nufi malami, ba wai kawai wanda ya karatu ba, a'a wanda yake tsoron Allah shi ne ake nufi a nan, malamin da ake nufi a nan, inna ma yakhsha Allah min ibadihil ulama. Rabi bin Anas shi kuma ya ce man lam yakhsha Allah falaysa bi'alim. Yace duk wanda ba tsoron Allah ba malami ba ne, komin karatunsa. Duk karatunka, ko kana da digiri, ko kana da doctor, ko kana da professor, ko wane ne, komin iliminka, matuƙar baka tsoron Allah, in ji Rabi bin Anas, kai ba malami ba ne. An fahimci wannan? A wannan waɗannan malamai waɗanda ake magana da su a cikin da ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, waɗanda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ulama warasatul anbiya, su ne ainihin abunda, su ne ainihin waliyan Allah. Domin duk mutumin da imaninsa ya kai wani matsayi ya zama kai duk mumini ma waliyan Allah ne. Al mu'minuna humul awliya, awliya billah. Mu'minai su ne waliyan Allah. Mu'minai su ne waliyan Allah. Shine waɗanda su waye waliyan Allah ɗin? Bari a ƙara bayani. Akwai hadisin da ya zo yana cewa akwai ma ayar gwa take cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Sai aka yi bayani. Ayar ta ce ku saurara, ku san cewa bayan Allah, waliyan Allah, waliyi ma ana nufin wanda ke jibintarsa. Masu jibantar Allah, waɗanda suka mai da Allah shine waliyinsu, waliyan Allah, ya ce ba sa jin tsoro, ba su da kuma bakin ciki, ba sa tsoro, ba sa bakin ciki, ba sa tsoro abin da za su samu, za su tarar bayan sun mutu, kuma ba sa bakin ciki akan abin da suka bari na baya. Sai Allah ya bayani ya ce su waye za su samu wannan ni'ima, domin ni'ima ce a ce ka mutu amma baka yi bakin cikin abin da ka bari a baya ba, baka yi bakin cikin dukiyarka ba, baka yi bakin cikin ƴaƴanka ba, saboda mai ka san Allah zai kula da su, Allah zai kula maka da su. In dai ka ji tsoron Allah, Allah zai kula maka da ƴaƴanka da iyalinka bayan ka rasu.
Yace to bayan Allah, waliyan Allah su ne waɗanda ba sa tsoron abin da za su bari, abin da za su tarar, kuma ba sa baƙin ciki akan abin da suka bari a bayansu. Sai ce to su waye waɗannan mutane, irin waɗannan mutane? Sai ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suna tsare dokokin Allah. Masu imani da tsare dokokin Allah su ne waɗanda aka yi musu wannan albishir ɗin. Shi na cikin wani hadisi yana cewa wa inni la'as'aru li awliya'i kama yas'aru al-layth al-harb. Yace wa hadha li anna awliya Allahi, yana so ya fassara wannan hadisi na makaranta yanzu, yace su bayin Allah humul ladzina amanu bihi, su waɗanda su ne waɗanda suka imani da shi, wa waluhu, suka jibince shi, fa ahabbu ma yuhibbu, suka so abin da Allah yake so, wa abghadu ma yubghid, suka ki abin da Allah yake ki. Kuna jin bayanin su waye waliyin da ake magana? Waradu bima yarda, kuma suka yarda da abin da Allah ya yarda da shi. A wa sakhatu bima yaskhat, suka yi kuma suka ki, suka yi fushi da abin da Allah yake fushi da shi. Sannan kuma wa amaru bima ya'muru bihi wa nahau amma yanaha, kuma su ne waɗanda suke umarni da abin da Allah ya umarni da shi, kuma suke hani ga abin da Allah ya hani da shi. Duk wanda siffofinsu ne, ana fahimta? Shi ne ce wa a'tau liman yuhibbu an yu'ta wa mana'u man yuhibbu an yumna, kuma suka ba wanda Allah yake so a bashi, suka hana wanda Allah baya so a bashi, suka hana wanda Allah yake so a hana. An gane ko? Yace to wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awsaqu ural iman, awsaqul ura fil iman al hubbu fillah wal bughdu fillah. Ce mafi kololuwar imani ita ce mutum ya so don Allah, ya ƙi don Allah. Duk abin da Allah yake so kana so, duk abin da Allah baya so baka so. Yace kuma a cikin wani hadisi kuma Abu Dawud ya rawaito yana cewa man wa man ahabba Allah wa man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Duk wanda ya bayar don Allah, ya hana don Allah, ya so don Allah, ya ƙi don Allah, to wannan ya cika sharuɗan imani, wato imaninsa ya cika. Ka so don Allah, ka hana don Allah. Ka bayar don Allah, wato ka so don Allah, ka ƙi don Allah. Ka bayar don Allah, ka hana don Allah. Ma'ana ka ba wanda Allah ke so a bashi, ka hana wanda Allah baya so a bashi. Ka so wanda Allah yake so, ka ƙi wanda Allah baya so. To wannan duk wanda yake da wannan zuciyarsa ya cika, ya samu cikakkiyar imani a zuciyarsa. An fahimta? To kamar da muka faɗa, ainihin taken wannan huɗuba ta mu ita ce mai kasan da kake faɗa. Waɗannan mutane da muka ambata, waɗanda za mu zo mu yi bayanin su daga baya, wato su ne mai waɗanda suka ƙi karɓan gaskiya, gaskiyar da manzanni suka zo da ita suka ƙi karɓa. Ba mun ce nau'o'in mutane guda uku ba ne? Akwai masu mulki, akwai masu dukiya, ko da kuma malamansu. Wayannan mutane ko za ka same su, su ne suke faɗa da manzanni, su ne suke faɗa da waliyai. Waliyai da muke nufi a nan malamai na Allah waɗanda suke yi irin abin da manzanni suke yi na kira zuwa ga gaskiya. An fahimta? To su waɗannan mutane guda uku za ka samu koyaushe, nau'in mutane guda uku za ka samu koyaushe su ne suke faɗa da gaskiya. Amma su koyaushe za ka samu su tunaninsu suna faɗa ne da wanda yake kira gaskiya. Yanzu za ka samu cewa waɗanda suka gabata na mujirmai da suka yi faɗa da manzanni, sun sai su ɗauka cewa suna faɗa ne da wannan mutumin, shi annabin ko manzan. Amma da wa suke faɗa?
Da Allah suke faɗa, ba sani ba. Abin da sani ba da Allah suke faɗa. Duk lokacin da mutum ya zo ya faɗa wa gaskiya, kai faɗa da gaskiyar, to ba da shi kake faɗa ba, da Allah kake faɗa. Za ka yi faɗa da Allah? Kaga ashe ya kamata ka san da kake faɗa da shi. Ya kamata ka san da wa kake faɗa. Duk wanda suke faɗa da manzanni ba da manzannin suke faɗa ba. Ai idan muka ɗauki misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a aiko shi, kafin a yi masa wahayi, kai kira mutane zuwa ga bauta Allah shi kadai. Shi a lokacin mutane suna faɗa da shi kafin wannan lokacin? Suna faɗa da shi? Ba sa faɗa da shi. Saboda me? Saboda a lokacin bai kira su zuwa ga bin gaskiya ba. Wahayi bai zo masa kan cewa ya je ya kira su zuwa ga bin gaskiya ba. Sai suka zo da shi lafiya. Lafiya suka zauna da shi. Har ma suka ɗauke shi kamar ya fi su amana ga baki ɗaya. Suka kira shi mai al'amin. Ko ba haka ba ne? Suka shi al'amin. Amma da ran da aka yi masa wahayi zo kira su zuwa ga bin Allah shi kaɗai, ba daga lokacin ƙiyayya ta fara tashi ba? Ƙiyayya da gaba da faɗa da ƙulle-ƙulle da makirci da sharri duk suka fara yi. Suka fara yi masa. Ƙarshen ta ma har suka kore shi a gari. Mahaifarsa Makka. Suka kore shi saboda me? Saboda ya zo da gaskiya sun ƙi bi. Sai suka ɗauka cewa shi ɗin nan shi ne matsalar shi, da shi suke faɗa. Suka yi ƙoƙari har kashe shi ma suka yi ƙoƙarin yi. Kaga ba san da ba suke faɗa ba. Shi yasa da ƙarshen abun me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya je ya yi hijira da ya dawo ga baki ɗaya, da yawa daga cikin su manya-manyan Qurayshawa waɗanda suka yi faɗa da manzo Allah, suka cutar da shi da shi da sahabban. Saboda shi suke faɗa, da shi suke yaƙi, ba da shi manzon Allah ba. Ai Allah mana cewa su ba wannan mutane ba wai ƙaryata ka suke ba, wai cewa suke kai maƙaryaci ba ne. A'a, su suna yin jayayya ne da abin da ka zo da shi. An sun san shi mai gaskiya ne, shi yasa suka ce masa ma amin, don sai kana da gaskiya zaka zama amini. Wanda bai da gaskiya bai taɓa zama amintacce ba. Don gaskiyarsa ne suka ce shi amin ne kafin aiko masa wahayi. Amma daga aiko masa wahayi ba, sai suka juya suka ce shi mahaukaci ne, shi mawaƙi ne, shi kaza kaza ne, ba irin sunan da ba su kira shi ba. Suka yi ƙoƙarin kashe shi, suka kore shi ma. Shine Allah ke cewa ba wai kai ne suke karyatawa, ma'ana ba su ne ke kai maƙaryaci ba ne, a'a, abin da ka zo da shi ne ba sa so. Suna faɗa da abin da ka zo da shi. Wanda kuma ya faɗa da abin da manzo Allah ya zo da shi, yana faɗa da waye? Da Allah. Don waye aiko shi? Allah. Saƙon wa yake isarwa? Allah. Mutum ya zo ya kawo maka saƙo, kai faɗa da wanda ya kawo maka, ai za ka yi faɗa da wanda ya kawo maka saƙon ne. In dai ka san, in ka san abin da kake yi, ba za ka yi faɗa da wanda ya aiko ne, ba wanda ya kawo maka saƙon ba. To amma mutane da yawa ba san haka ba. Walakin aksar nas la ya'lamun. Saboda haka waɗannan nau'o'in mutane guda uku da muka faɗa, akwai su a cikin kowace al'umma. Cikin kowace al'umma, tun daga annabawa har zuwa yanzu, tun bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau ɗin nan, duk waɗanda suka fito suna isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya umarni, "Ballighu anni walau aya." Suna isar da saƙon da manzo Allah ya zo da shi na addinin musulunci na gaskiya. Suna isar da sunnonin manzon Allah wanda suka tabbata. To za ka samu za su samu makiya daga cikin irin waɗannan nau'o'in mutane. Shugabanni na hukumomi da masu dukiya, masu kuɗi na zamanin, da kuma malamansu. Malamansu waɗanda suke tare da su suna ƙarfafa su akan abin da suke na faɗa da gaskiya, akan zaluncin da suke yi, su ƙarfafa su. Waɗannan malamai ba malaman Allah ba ne, ba su ake magana ba. Ba su ake magana ba.
A su daga cikin waɗannan nau'o'in mutane guda uku, a ganin ku su waye suka fi sharri? Malamai. Kun yarda duka cewa malamai suka fi sharri a cikin su? Akwai sarakuna mun sani, ko kuma mu ce shugabanni na yanzu, da yanzu sarakuna sun zama suna ne. Mu ce akwai shugabanni na siyasa, ko? Sannan akwai mai masu kuɗi wanda suke tare da su, suna yin kwangiloli tare da su, suna kashe mu raba tare da su, duk suna nan, ko ba haka ba? Sannan sai wa? Sai waɗanda malaman da suke manne musu, su yi musu bokanci, su yi musu addu'a, su riƙa yi musu maula da kwaram da raraka, suna nan. Kuma za ka samu yawancin irin waɗannan malamai suna da ƙungiyoyi. Suna da ƙungiyoyi. Ƙungiyoyin nan kowane irin suna suna da suke da shi. Waɗansu za ka samu suna ne na ɗariƙu kamar sufaye, waɗansu kuma su samu sunaye ne wanda suke ɗora kansu su maƙala sunna a jiki, su ce su ahlus sunna ne, ko su ce jama'atu ahlus sunna, ko jama'atul ansar, ko jama'atu tabligh, ko jama'atu ga sunan iri iri. Wayannan ƙungiyoyi za ka samu yawancin malaman da suke raɓuwa jikin hukumomi da gwamnati, za ka samu irinsu ne, suna da ƙungiyoyi. Yanzu ku lura duk malaman da suke jikin gwamnatoci, in kuka bincika ku samu duk suna da ƙungiya, ba wanda ba ta da ƙungiya. Wani ya fito da ƙungiyar kaza, wani ya fito da ƙungiyar kaza, wani ya fito daga ɗariƙar kaza, wani ya fito daga ɗariƙar kaza, wani ya fito daga shi'a, wani ya fito duka haka. Amma sun haɗa kai sun je suna gindin mulki. Don me suke yi? Don abin da za su riƙa samu. Amma dukkansu suna da laifi, da shugabannin na hukuma da kuma su masu dukiyan waɗanda suke haɗuwa su cuci al'umma da kuɗin da suke samu, da kuma su waɗanda suke goya musu baya, dukkan suna laifi. Amma laifin malaman da suke tare da su ya fi, saboda me ya kamata da malami ya yi? Ya shiryar da wanda yake tare da shi, ya faɗa masa gaskiya. In dai malami na Allah ne, ba za ka zama da mutum kana ganin yana abin da ba daidai ba ka ƙarfafe shi a kai, ba zai yiwu ba. Shi yasa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin wani hadisi yana nuna cewa duk wani malamin da ya ba da labarin irin waɗannan malamai waɗanda suke manna kansu ba sa faɗan gaskiya, ko kuma in sun faɗi gaskiyan ma ba sa aiki da shi, wato sun san gaskiya suka ki aiki da shi. Irin waɗannan su ne aka manzana sallah ke cewa cikin ran lahira, cikin mabiya da suke jin suna karatuttuka, da za ka same su irin waɗannan malamai na ƙungiya ko na za ka same suna karatuttuka, za ka suna faɗa abubuwan da ba kyau ɗin da yawa, kai dai ba su yi waɗannan shugabannin ba ne nasiha. Amma waɗanda abun da suka tabbatar na ilimi cewa ba daidai ba ne, za su faɗa a wajen tafsiransu, za su faɗa a wajen karanta littattafansu, za su faɗa a wajen wa'azozinsu, za su faɗa, amma ba za su faɗa wa waɗanda suke tare da su na shugabanci ba, ba su faɗa ba. Suna ganin abin da ba daidai ba su faɗa musu ba. To su waɗannan mutane gama gari da suke jin wa'azozinsu, suke zuwa wajen karatunsu, suna jin waɗannan abubuwa, shine za su gan shi a wuta yana jan hanjinsu a cikin wutan jahannama. Shine har su ku duba fa yawan zafin wuta, amma duk da haka mutane sai su yi mamaki su ga wannan, sai su zo same shi, shi wannan malamin da yake ce a abu kaza da kyau, a kaza ba kyau, a kuza. Malam ya koma ganka haka? Ba kai nake ce mana mu yi kaza ba, kaza na da kyau, kaza ba da kyau ba. Don sun ɗauka ta duk wanda yake faɗa haka ya kamata a ce ya je aljanna tunda zai yi aiki da shi ko? Sai ce eh, ina faɗa muku ne ni abin da ba na yi. Na ce ku yi kaza, ni ba na yi. Na ce ku bar kaza, ni ina yi. To irin su ne. Shi kuma shugaba, wato mutane ba san haɗarin da ke tare da shugabanci ba ne, ba san haɗarinsa ba. A ce ya ɗauki dukiyar al'umma gaba ɗaya sa hannunka, da lafiyarsu, da tsaronsu, da addininsu, ka zama kana shugaba, amma kuma baka kare musu waɗannan abubuwa. Mutane ba san haɗarin haka ba. Ba san haɗarin haka ba. Akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yake cewa, wanda yake cewa ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyama maghlulatan Yada ila unqihi imma atlaqahu adluhu aw baqahu jawru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani wanda za a ɗora shi mulki akan mutane 10, 10 fa kurum zuwa sama ake nufi, amma 10 wai ana nufi akalla ko da 10 ne, a ce kai ne yau shugaban mutane 10. To duk wanda ya shugabanci mutane 10 a nan duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ran lahira za a zo da shi a ɗaure, a ɗaure a cikin sarƙa ran tashin kiyama, ko adalcinsa ya kunce shi ko kuma zaluncinsa ya jefa shi wuta. Haka zai zo, ɗaya cikin biyu. Amma dai ko ya yi adalcin sai ya zo a ɗaure. Amma ya zo a ɗaure, in yana da adalci sai adalcinsa ya fice shi, ya kunce shi. Amma da ba zalimi ne fa, to yadda ya zo a ɗaure na haka za a jefa shi cikin wuta a ɗaure. Wal iyazu billah. A waɗannan sana ko wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa, wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda aka bashi shugabanci tamkar an yanka shi ne ba wuka. An yanka shi ba da wuka ba, amma an yanka shi ne. Kamar an yanka shi ne. Wannan waye ne suke wannan? Su ce su je can mana, ce musu ana abin nan mai ba nan su ta samu. Ba sa ji ana abin nan ne? She akwai ayoyi ma da yawa da suke gargaɗi ga zaluman shugabanni. Allah yana cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka ɗauka cewa Allah bai san abun da zalimai suke ba. Allah ya sani. Allah ya sani. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yakan yi talala mai kamar sake, talala mai kamar sake ga shugabanni waɗanda suke zalunci. Mai talala mai kamar sake? Kaga sun daɗe suna ta jujjuyawa cikin mulki, gashi dai suna zaluncin, amma kuma sun daɗe suna jujjuyawa cikin mulki. Shine talala mai kamar sake. Talala mai kamar sake. Akwai wata aya ma da take magana akan wannan, wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba aya ba, hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhibbu, idan kaga Allah yana bawa bawa abin da yake so, duk abin da yake so Allah na bashi, wa huwa muqimun ala ma'asiyati, alhali yana nan yana kan saba masa, gashi yana ta saba wa Allah, amma kuma Allah na bashi abin da yake so. Yana neman gida ya samu, yana neman mota ya samu, yana neman komai Allah yana bashi. Sai ce fa inna ma zalika istidraj. Ce wannan ba wani abu ba ne face talala mai kamar sake, shine istidraj. Kaga Allah yana ba zalimi abubuwan da yake so na mulki ne, na ya riƙa jujjuyawa cikin mulki, ya riƙa yin abin da ya ga dama, duk abin da yake so yana samu. Alhali kuma na ci gaba, kuma wannan bai hana shi kuma ya gode wa Allah ya bari abin da yake ba, a yana ci gaba da zaluncinsa da saba Allah. Sai ce wannan istidraji ne. Shi ne sai manzo Allah bayan ya faɗi haka sai ya ce ikra, in ka da karanta, falamma nasu ma zukiru bihi fatahana alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah sai manzo Allah ya karanta wannan aya, yana ya ce yayin da suka manta abin da aka tunatar da su, aka musu wa'azi, aka musu nasiha, suka gije suka juya, shi Sai za mu buɗe musu ƙofofin duniya su same ta, komai suke so za su samu. Suna cikin haka sai sun ji daɗi, sun nutsu cewa a lallai yanzu kan su kan ai su ‘yan gata ne, ba abin da ba sa samu, ba abin da ba su da shi. Sai ce to kwatsam sai mu kama su, kwatsam sai mu kama su. Kuma kun san kamun Allah ko? Kamun Allah ba a kuɓucewa. In dai Allah ya kama ka to ba kuɓuta. To da yawa daga cikin azzalumai ba sa gane wannan, saboda suna abin da yake yaudaran su cewa ai suna samun duk abin da suke buƙata, ai Allah yana ba su duk abin da suke buƙata. Jujjuyawa da suke cikin jin daɗi da ni'ima da dukiya, wannan sai suna jin kamar ba wata matsala, su kan suna nan lami lafiya. Alhali ba sani ba wannan ta lalace, kuma Allah zai tashi kama, zai tashi zai kama su gam gam, ba fita, ba kuɓucewa. A kada mu manta da samimul mawdu ɗinmu shine cewa ka san da wa kake faɗa. Idan kana faɗa da manzanni, kana faɗa ne da Allah. In kana faɗa da malamai na Allah, kana faɗa ne da Allah, ba da su kake faɗa ba. In kana faɗa da muminai saboda aikin da suke na imani, kana faɗa ne da Allah. Mu ɗauki hadisin ko asar na sahabbai, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wanda ayan ta sauko a kai. Sahabban manzon Allah suna tafiya, sai waɗansu munafukai sai suka suna aibanta su, suna cewa ku ga irin waɗannan mutane ciki tika turtsitsi, duk abin da manzo Allah ya ce su yi sai su yi, duk abin da manzo Allah ya ce in suka yi ce ku yi kudu sai kudu, ku yi yamma ku su yamma, komai ya ce su yi sai su yi. Bin manzon Allah da'a ne ko ba da'a ba? To amma haka suna zargan su akan me? Akan da'a ga manzon Allah, ko ba haka ba? Sai wani sahabi ya ce bari ya je ya faɗa manzon Allah abin da waɗannan mutane suke faɗa. Kafin ya je ya samu manzon Allah sai me? Sai ga aya ta sauko, annabi malaika Jibril ya riga shi. Yace qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Aya ta sauka, sai Allah ce shin da Allah kuke, qul abillahi, kun da Allah kuke izgili? Kuke nan me? Su ba da sahabbai suke ko ba sahabbai suke ba? Amma sai Allah ya ce da shi suke izgili saboda me? Saboda da'a da su suna izgilanci da da'a da wayannan suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce. Atiullah wa atiur rasul wa man ata'a ar-rasula faqad ata'a Allah. Saboda haka suna izgili da da'an da wayannan suke yi, bin abin da manzon Allah ya zo da shi da suke yi. Duk abin da ma atakumur rasulu fa khudhuhu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, inji Allah, ku karɓa ku riko da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku ku hannu. Saboda ka su ana zargan su, su wayannan mutane suna zargan su da cewa suna musu izgili cewa duk abin da manzon Allah ce sai su bini bini, duk abin suna ta bin shi, ba sa ma tunani. To dama ai ajen bin manzon Allah ba batun tunani ko akwai? Duk abin da manzon Allah zo shi zaka bi ne kai, ba batun cewa ga son zuciyarka ko ga tunaninka, babu wannan. Sai Allah mai da faɗan kansa, ya mai da faɗan kansa da ayoyinsa. Ya ce shin da Allah kuke faɗa, da ayoyin Allah da manzansa kuke faɗa? Sai ce to babu uzurin da za ka karɓa a wurinku, ba wani uzuri, kun riga kun kafirta. Bayan kun ce kun yi imani, kun kafirta. Saboda duk wanda ya fito kenan bisa fahimta ta wannan aya, duk wanda ya fito ya yi faɗa da wani abu na addini, ya yi ja'in ja da shi, gwargwadon wani ayan cewa mai ya kafurta, ya kafurta, ko da yana cewa shi musulmi ne, ya kafurta. Duk wanda ya fito ya faɗa da abin da manzon Allah ya zo da shi, abin da Allah ya ce ai ko ya ce a bari, ko kuma ya faɗa da abin da wannan mai cewa ai a bari din ya faɗa da abin da yake faɗa, to kar kafartum ba da imanikum, zai shiga cikin wannan aya. An gane ko? A su malamai kamar yadda kuka faɗa kuma kuka yadda cewa su suka fi Laifi a nan. Me yasa suka fi laifi? Me yasa suka fi laifi? Eh? Dalili shine za ka sami da waɗannan malamai sun fifita rayuwar duniya akan lahira. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sun fifita rayuwar duniya akan lahira. Don haka shi yasa zaka cewa ba dama su ba da fatawa ko kuma su faɗi wani abu wanda zai saɓa wa wanda ba zai saɓa wa mahalicci ba. Za ka samu da yawa daga cikin fatawoyinsu suna yi ne gwargwadon abin da mutane ko waɗanda suke tare da su suke so. Alal misali, yanzu ku ɗauki waɗanda suke ta surutu cewa ba a khuruji akan shugabanni, kuma suna wannan magana ba. Eh, manzo Allah ya mana umarni kan mu bi Allah, mu bi shugabanni, amma kuma da sharadi ai cewa idan za mu bi su ne akan me? Akan abin da ya dace da shari'ar musulunci ko? Amma idan ya saba fa, fala ta'ata, ba biyayya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. To irin su sun kasa, sai suna gaure abun don su rudar da mutane. Akwai mace tsakanin khuruji da kuma nasiha. Nasiha kan umuri, ayi umurni cewa ayi wa kowa nasiha. Manzo na ce addinin nasiha, addini nasiha ce. Kulna liman, sai sahabbai suka ce game, yace lillahi wal rasuli wal kitabi wal a'immatil muslimin. A'immatul muslimin, a'immatul muslimin, shugabanni. Nasiha ga shugaba wajibi ne akan malamai. Me nasiha? Kai musu nasiha akan abin da suke ba daidai ba, ko kuma ka kwaɗaitar su akan su yi abu daidai. Wannan shine nasiha. Kamar yadda zaka yi wa kowa, wal a'immatul muslimin, yace a'immatul muslimin wa ammatihim, gaba ɗaya Allah ya ce da shugabannin da mabiyan gaba ɗaya dole a musu nasiha. Nasiha kuma ba khuruji bane, ma'ana ba tawaye bane. Don khuruji, ma'ana abin da ake nufi da khuruji tawaye. Kun gane bambancin tawaye? A yanzu ne zan faɗa in ce walan gwamna wane ko shugaba wane, abin da kai nan ba daidai bane, zalunci ne, shi ne na yi khuruji? A wannan nasiha ake kiranta. Khuruji ai ɗaukan makami ake fita, a fito, a yi fito na fito da shugaba, shi ne khuruji, shi ne tawaye. A Najeriya ba an yi tawaye ba, ko ba yi ba? Ko ba yi ba? Ba an yi yaƙin basasa ba? Yaƙin basasa da aka yi din, ba fita suka ɗauki makamai akan gwamnati ba? Wannan shi ne ake nufi da tawaye, shi ne khuruji. Amma nasiha wajibi ne ku yi wa junanku, ku yi wa shugabanninku, ku yi wa na ƙasa da ku, ku yi wa iyalanku, kowa da kowa, kowa da kowa. Shi ne ma akwai a ɗaya zai zaki cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Duk wanda ya ga abin da ba daidai ba, ya canza shi da hannunsa in yana da ƙarfi, yana da sulɗa. Fa in lam yastati fa bilisani, idan kuma bai iya canza, bai da wannan sulɗa da ƙarfin da zai iya canza da hannunsa, fa bilisani, to ya canza da me? Da harshensa. Ma'ana me ya canza da harshe? Nasiha. Nasiha. To yawancin irin wannan malaman ba sa wannan nasihar. Za su zo cikin awam, cikin talakawa, mabiyan su ko a masallatan su ko a wajen nasu, za ga sun yi ta wa'azozi akan duk abubuwa, amma abin da shugabanni suke yi na rashin gaskiya ba sa musu nasiha akai. Ba sa musu nasiha akai. Daidai da su, daidai da Yahudawa. Yahudawa ma haka suke yi, ba sa yin juna, ba sa wa juna nasiha. Za su ga abu mutum yana abu ba daidai ba, ba za su yi masa nasiha. Kuma suna tare da shi, tare suke cin abinci, tare suke yin komai, amma ba su yi masa nasiha. Sai Allah ya tsine musu da harshen annabawansu. An fata, za ka samu irin waɗannan ba sa nasiha. Sai su ce wai, ai idan in kuma wani yana nasiha sai su ce yayi khuruji. Da ka yi nasiha sai a ce wai ka zama ɗan tawaye. Alhali ko manzo da shi umarni kan cewa a yi nasihar. In ka gana zalunci ka ce, in an akwai dama za ka samu wannan mutumin, kai da shi shugaba ɗin, kai da shi, kana da dama ka je ka gan shi, to an fi son ka yi a ɓoye.
An gane ko? In za ka samu damar ganin shi, ya fi so ka yi ɓoye. Amma idan babu wannan damar, to mimbari ma wajen yin nasiha ce. Dole ne kai nasiha mimbari. Akwai wani littafin da na yin wane ne malam wani sabbadi Jalo na Taraba ne ko? Ya tafi akan, ya kamata a nemi littafin nan. Eh? Ibrahim ko Jalo, Jalingo ko? Ya littafi akan nasiha ga shugabanni akan mimbari da dalilai da hujjoji. Kuma kan mun duba rayuwar magabata ma, za ku samu cewa khalifa ne fa, shugaban kasa ne, ba ma gwamna ko na ba, shugaban kasa ne. In yana abin da ba dai ya faɗi wani abun da ya saba addinin musulunci, a nan take ma za ka samu wani ya ce mishi ga abin da kake ba daidai ba ne. Wani har jan rigan shi ma zai yi. Ya ce ba daidai ba ne, ga yadda yake daidai. An fahimta ko? Saboda haka nasiha wajibi ne ga kowa, da shugaba ne, da bawa ne, da baki ne, da fari ne, da ɗan siyasa ne, da malamai ne, kowa zai ji nasiha. Gaba ɗaya addinin musulunci nasiha ce. Addinin nasiha. To malaman za ka samu yawancin irin waɗannan mutane ba su yi wani, me yasa ba sa yi irin wannan nasiha ga shugabanni? Tsoron abin da za su rasa daga wurinsu da suke samu. Domin suna samun wani abu a ciki, suna samun mata'i na duniya. In za a yi rabon kayan abinci, su ne number one. In ana so a yi addu'a a je Saudi, a je Makka ko Madina, Umra, su ne za number one, za a sa su a ciki, a ba su kuɗi da escort da wane ne da wane ne su je su yi ta addu'o'i. Ko ba haka ba? Duk wani abin da aka za a tsara na jin daɗin duniya, su za a abin nan, za a nema. To suna tsoron kada su rasa wannan abun, shi yasa ba sa iya buɗe bakinsu. Ba sa iya nasiha. Kuma wanda ya yi ɗin ba su bar shi ba. Wanda yake nasiha ba su bar shi ba. Kar ka ɗauka su bar shi, ba su bar shi ba. Ba su bar shi ba. Saboda me? Yana watsa musu ƙasa abincinsu. Ba su bar shi ba. Ya riƙa faɗan gaskiya, ba su bari ba. Sun zama kamar me? Sun zama kamar wanda dutsen da Shehu Usman Ɗan Fodio yake cewa sun zama kamar dutsen da ya zo ya rufe bakin rijiya. Shi ba zai sha ba, ba zai bari a sha ba. Su ba su yi wannan nasihar ba, kuma ba su bari mai nasiha ya yi nasihar ba. Sai su haɗa kai da su, da shugabanninsu, da shugabannin da suke tare da su, da sauran ɓangarori na hukuma, musamman yanzu a wani ɓangare na uku da ake amfani da shi, hukumomi suke amfani da shi, ko da yake shi ɗin ma ɓangare na hukuma, shine alƙalai. Alƙalai. Yanzu alƙalai sun zamanto sai abin da hukuma ta ce su yi, shi suke yi. Ba ruwansu. Ba abin da shari'a ta ce su yi ba. Har shari'ar su ma ta wannan ta constitution ma ba sa bi. In dai shugaban ga abin da yake so, to su ba su yi ba. Ba ruwansu da wannan shari'a. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa mana nau'o'in alƙalai guda nawa ne. Nau'o'in alƙalai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guda nawa? Guda uku. Bari ma ga hadisi nan, bari mu karanta shi ma mu ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Alqudatu thalatha. Alqudatu thalatha." Alƙalai nau'o'insu guda uku ne. Ba su fita daga cikin ukun nan ba. Na farko shine ya ce qadin fil janna. Ɗaya daga cikin ukun nan yana aljanna. Ma'ana zai je aljanna. Duk alƙalin da ya faɗa cikin wannan na farko za mu faɗa zai je aljanna. Ya ce wa qadiyani fin nar. Sauran guda biyu kuma suna wuta. To wanne ne yake aljanna? Ya ce qadin arafal haqqa. Shine alƙalin da ya san gaskiya, faqada bihi, sannan ya yi hukunci da gaskiyar, fa huwa fil janna. Wannan alƙali zai je aljanna. Duk wanda ya san gaskiya, ya san shari'a ta Allah, ya san hukunci na Allah akan abin da zai alƙalanci akai, kuma ya hukunci gurgurdon shari'a, gurgurdon abin da Allah ya hukunci akai, to wannan ɗan aljanna ne. An gane ko? Na biyu ya ce wa qadin arafal haqqa fajara muta'ammidan. Ina faɗan guda biyu, mun ce guda uku ba ne, ɗaya zai je aljanna, biyu za su je wuta. To daga cikin wanda za su je wutan gashi na farkon shine Wanda ya san gaskiyar, ya karanta ya sani, amma da ya zo yin hukunci sai ya zalunci, ya ƙi yin hukunci da gaskiyar da gangan, da gangan ya ƙi yin hukunci da gaskiya, ce to wannan wuta zai tafi. Kun ji na farko? Sai na biyu ya ce wa qadin qada bi ghairi ilmin wa huwa finnar. Ce sai kuma alƙali na uku, wato na biyu wanda su je wuta, sai wanda ya yi hukunci ba tare da ilimi ba. Mana shi da bai da ilimin alƙalancin ma. Kun san yanzu ana ɗaukar mutane wanda yake ba su da ilimin alƙalanci, sai ɗauke su a sa su alƙalanci saboda sun san wani ko sun kama kafar wani, ko ba haka ba? Ko ya'yan wasu duk suna nan, ko ɗan ƙungiyar wasu, na yanzu har ƙungiyoyi ma suna ba da sunan alƙalai, ko ba haka ba? Yan dariƙa su ba da nasu, yan izala su ba da nasu, yan wane ne su ba da nasu, ko da ilimi ko ba ilimi. Wanda aka samu ma daga clerk ne na kotu ya zama alƙali. To wannan ba ilimi, amma kuma ya je yana alƙalanci. Ai ba zai, wanda bai ilimi alƙalanci ta zama hukunci mai na gaskiya, ba zai yi ba. Ya ce to wannan guda biyu suna wuta, wanda ya san yana da ilimin amma ya zo da ya zo yin hukunci sai ya ƙi bin abin da ya sani na gaskiya, ya bi son zuciyarsa, yana wuta da gangan. Sannan kuma wanda shi bai sani ba ne kwata-kwata ma, balanta ma ya hukunci ko daidai ko ba daidai ba. To haka shi wannan ko da ma hukuncin da ya yi dace, still yana wuta, saboda mai shi ba bai cancanta yi alƙalancin ba. Kuma yawancinsu suna yi, za ka samu yawancin alƙalai za ka samu cin hanci ya game su, ya game rayuwarsu. Bayan suna yin abin da hukumomi ko gwamnatocin da suka naɗa su suke so, a tsakanin bayan Allah ma talakawa ba sa yin gaskiya, sai suna yin gaskiya, suna ba gaskiya ne ga wanda ya ba su, ga wanda ya ba su wani abu. Arrashi, Allah banzalan sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce la'ana Allahu arrashi wal murtashi. Allah ya la'anci mai ba da cin hanci da mai karɓa. Kowa ya san abin da ke faruwa tsakanin ga alƙalai na karɓar hanci. Gwargwadon abin da aka bayar, gwargwadon abin da za a yi maka shari'a. Anzala kuma sallallahu alaihi wasallam ce la'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah ya la'anci mai ba da rashawa da mai karɓar rashawa. Sai dai mai bayarwa ɗin, idan alal misali ya shafi haƙƙinsa ne, kamar misali yana neman wani abu haƙƙinsa ne aka hana shi, aka ce sai ya ba da wani abu, shi ya bayar shi bai da laifi. An fahimta? Haƙƙinsa ne. Alal misali yanzu kamar masu a ce wani ya yi kwangila, kuɗi kwangila na gaskiya fa, ba na kashe mu raba ba, kwangila ta gaskiya, sannan sai kuɗinsa ya maƙale, ya je neman kuɗinsa, wa'inda suke da iko akan kuɗin suka ce sai ya ɗan ba da wani abu kafin su fitar, in sun ya bayar za su fitar masa haƙƙinsa. To shi in ya bayar bai da laifi, su ne da suka karɓa su laifi. An fahimta? Yawwa. To amma idan ya bayar don a juya magana, a bashi gaskiya ko a bashi abin da ba haƙƙinsa ba, to wannan laifinsa ɗaya da wanda ya karɓa. Laifinsa na bayarwa, sannan kuma laifinsa ma na cin abin da ba nashi ba, wani haƙƙin da ba nashi ba. An fahimta ko? Na? Yawa, da kuɗin gratuity ko? Eh, shi ma haka nan. Idan har ya zama to cewa an ce maka sai ka ɗan ba da wani abu a baka, wannan ba laifi idan ka bayar don ka samu haƙƙinka, amma idan ka san ba haƙƙinka ba ne ka bayar, to shi kenan kana da laifi. Saboda haka wayannan nau'o'i musamman a wannan zamani guda uku za ku samu da malamai da shugabanni da alƙalai, su ake haɗa baki da su a cutar da addini. Kuma abin da ya faru kenan ga wannan malamin mu namu, ba wani abu ba ne, kar ka kai shi nesa ko kusa, shi abin da ya faru. Eh, an haɗa baki saboda mai yana kira zuwa gaskiya, amma matsalar da suke, abin da ba su sani ba shine ba da shi suke faɗa ba. A wala ba da shi suke faɗa ba. Kuma wal aqibatu lil muttaqin, ba da shi suke faɗa ba. Kuma wannan shine babbar matsalar da za ta same su dukkan su, da shugabannin da malaman da alƙalan, su jira abin da Allah zai yi.
Allah yana cewa wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ashe Allah ya ce duk wanda yake cutar da mu'minai maza da mu'minai mata alhali ba su da wani laifi, to sun yi wani babban laifi da wanda bayyananne ne, bayyanannen laifi babba wanda Allah zai sakamako a kai. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa man wanda Abu Huraira ya rawaito ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adali waliyan, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya cutar da waliyina, ai mun yi bayanin waye wali. Wali shine mai tsoron Allah, mai kira, mai kare dokokin Allah, mai zuwa, mai aiki da iliminsa, ko wanda yake kira zuwa ga bin Allah shi kadai bisa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine waliyin Allah. Kuma Allah ya ce duk wanda ya cutar da waliyina to ya na buɗe yaƙi tsakanina da shi, na shiga yaƙi tsakanina da shi. Kenan kaga me? Ashe cutar da wanda yake kira zuwa ga Allah, wanda yake faɗan gaskiya, yaƙi ne da Allah, ba da wanda kake zato kana yaƙi da shi ba. Ba da shi ba. Gashi na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya yake fito yayi adawa da waliyina ya daura yaƙi da ni, in ji Allah. Ya daura yaƙi da ni. Saboda haka duk wanda yake faɗa da wanda yake kira zuwa ga Allah shi kaɗai bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake faɗa da gaskiya, yake faɗa da zalunci, yake faɗa da fasikanci, yake faɗa da fasadi, yake kira zuwa ga gaskiya, zuwa ga yin adalci, to duk wanda ya fito yana faɗa da shi wannan mutumin ba da shi yake faɗa ba, da Allah yake faɗa. Kuma kada ya ɗauka Allah bai sani ba. Shi ne ma ayar da Allah ke cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka ɗauka Allah bai san abin da kake ba. Ai mun faɗa da muka ce inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ana jinkirta musu ne kawai, ta lalace mai kamar saki, mai kamar saki. Amma Allah ya sani. A yanzu ku ɗauki, mu ɗauki Fir'auna. Annabi Musa da Haruna ba sun roƙi Allah ba, suka ce Allah ka halaka Fir'auna, Allah ka yi ka kawo ƙarshen mulkinsa, ko ba haka ba ne? To amma nan take ne Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa, amma nan take ya amsa, ya ce kad ujibat da'watukuma. Amma ba a ɗauki Allah bai yi wani abu ba sai bayan shekara 40. Wani shekara 40 ɗin gaba ɗaya, ka san kana a ce kana mulki har shekara 40, zaka ɗauka cewa ba wani abu da ya same ka. Shekara 40 to gashi an yi addu'a. An yi addu'an gashi yau shekara 1, shekara 2, shekara 10, shekara 20, shekara 30, 40, kai addu'an nasu na ina ta je. Amma me faru? Ƙarshen ta ba halaka su ba. Saboda Allah yana yin abinsa lokacin da ya ga dama, kai dai ka roƙi Allah. Allah ya ji kuma ya karɓa. Domin yana daga cikin imani, yana daga cikin sharuɗa na addu'a, idan kai addu'a ka tabbatar Allah ya karɓa. Ka zama kana da yaƙini Allah ya karɓa. Amma yadda zai yi wannan hukuncinsa wannan kai baka sani ba. Gaibu ne. Allah kuma ya iya kamu. Kila kai da kake tsammani a kama shi ma ba Allah zai kama shi ta yadda ya ninka abin da ke tunani. Kai kana kila kana so kila ya rabu da mulkinsa ko kuma kila ya samu haɗari ko shi Allah ya san ta inda zai kama shi kamu ga ƙarfa wanda ba zai kuɓuta ba. Sai ka bar Allah eh. To mu dai muna tabbatar cewa Allah zai kama shi. Eh, Allah zai kama shi. Duk wanda ya faɗo ya fito yana faɗa da ikon Allah da gaskiya, to Allah zai kama shi. Don Allah yana kishin bayansa, musamman malamai na Allah, Allah na kishin su. Su ne waliyan Allah, Allah na kishin su. In ka fito kai faɗa da su, kana faɗa ne da Allah, kuma Allah ba zai barka ba, Allah ba zai bari ba.
Amma kuma mu sani da ƙarshe cewa shi, kamar yadda muka sha faɗa, shi ibtila'i yakan faru ga kowa, yakan faru ga mumini, yakan faru ga wani kafiri. Sai dai kawai abin da ke faruwa, shi kafiri an masa, an jarrabe shi da abubuwa na musibu, abin da baya so, kuma ya ci gaba kan kafircinsa. To a duniya sai ya fara ganin sakamakon abin da ya aikata, a lahira kuma ya dawoma a wuta. An gane? A da lahira wannan azaban da yake samu na fitina ta duniya, bayan ya mutu ma za ta ci gaba. Amma shi mumini zai iya samun abin da zai ji daɗinsa ba a rayuwarsa ta duniya, amma kafin ma ya mutu, insha Allah, sai Allah ya sa masa mafita akan abin da yake ciki, kuma ya mutu ya je tarar da abin nan jin daɗi na har abada. An gane ko? Saboda haka kowa ana masa ibtila'i. Shi mumini abin da ake so idan masa ibtila'i, an jarrabe shi, me ya kamata ya yi? Yi haƙuri. Yi haƙuri. Allah yana cewa, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfusi was thamarat wa bashshir as-sabirin." Allah ce za mu jarrabe ku da tsoro da yunwa. Gashi yanzu mutane suna cikin yunwa, suna cikin tsoro. Cin yunwa ana cikinta, ana tsoron kuma me za a ci gobe, ko za a samu ko ba za a samu ba. Kullum abin da ake ci kenan. Allah ce za mu jarrabe ku da wannan. Aka an faɗa mana. Sannan da tauyaya ta arziki. ‘Yan kasuwa da yawa za ka yi sun je, mutum ya je ya so kaya ya sayar, in ya sayar bai isa ya je ya sayo rabin kayan da ya sayar ma. Wani ma in ya sayar ma ba zai iya sayo komai ba. Zai sayo komai da kuɗin da ya samu ba, saboda yadda farashi suke caccanza. Ga rashe-rashe na mutuwa da ake yi, Allah kaɗai ya san iyakacin waɗannan yunwa ya kashe su. Don yawancin rashin lafiyar da ke faruwa yanzu sakamakon yunwa ne. Tashin zuciya, su hawan jini, su shuga, duk wani abu da ke tada su, yunwa, rashin kwanciyar hankali, tsoro yana tada su. Ga ƙarancin amfanin gona. Noman da aka yi da yawa, waɗansu suka ce sun yi noma, samu abin da suke samu rabin samu samu ba. Wasu ma sun kasa ma yin nomar, wasu kuma sun yi noman ma an hana su su girbe, an ji an ƙona. Duk wannan jarrabawa ce. Allah ya faɗa mana. Za mu yi ce zai jarrabe mu da wayannan abubuwa duka. Duk abin da ke faruwa yanzu ba abin da suna cikin wannan aya. Amma sai mai Allah ce a ƙarshe ce, "Wa bashir sabirin. Wa bashir as-sabirin." Kai albishir ga masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ta same ka, koma ga Allah. Duk wata musiba ta same ka, koma ga Allah, ka roƙe shi. Komai na hannunsa, shi ya kaddara maka abin da kake ciki, kuma in ka roƙe shi, shine zai yaye maka. Kar ka koma ka je kai kwaram, kar ka je kai bara. A ka koma ga Allah. Akwai hadisin manzo Allah sake cewa, ya ce da za ku zama kamar tsuntsaye, da Allah ya ciyar da ku. Tsuntsu zai tashi bai da kokobo, bai da komai, cikinsa empty. Tashi ya tafi da safe, kafin ya dawo cikinsa ya cika, ya zo ya kwanta ya bacci. Balantana kai da Allah maka asbab, asbab, me sababi na samu na arziki, na halal. Zaka kada a biye wa waɗannan 'yan kwaram wanda suke zuwa kullum suna gindin gwamnati, banda abin da suna ana a sato a basu, shi abin da suke so kenan. Abin da suke so. Wannan kar kula da su, ku dai damuwa da halin da suke ciki, suna walwala. Al'aqibatu lil muttaqin. Ƙarshenta masu tsoron Allah su ne za su rabauta. An fahimta ko? To insha Allah ina ganin za mu, saboda lokaci, za mu dakata. Ko wani mai ɗan bayan mutum ɗaya ko biyu. An kuma, na'am. In kuma, na'am, bismillah.
Sati ɗaya ne da faruwar wannan abun na jarabawa da malamin.
Wata huɗuba da
Wannan huɗuban ba, inda a lokacin
wace huɗuba wadda aka yi yau? Kace inda Wannan saƙon inda
Ya fahimtar da mu da wanda ba san me yake faruwa ba. So inda ya zo a sati ɗaya da faruwan
eh da ya zo a sati ɗaya kafin faruwar wannan abun.
Amma wannan abun ma, amma hakan ma yayi.
Haka ma ya yi. Oke, zo kike ya ce da wani kawo wani sati an yi faɗakarwa game da cewa in waɗannan matsaloli sun taso, eh to, yana da kyau, amma ina ji an sha maganganu da suka ɗan shafi irin wannan a cikin hudubobin da suka gabace wannan, an sha maganganu game da mutum ibtila'i da makamantansu, an yi wannan magana. Na'am, na ƙarshe.
Masu yaƙi da Masu yaƙi, wannan malamai da suke tare da gwamnati.
Masu aƙida. Malaman da suke tare da gwamnati suna yaƙan gaskiya.
Ainihin akwai ba hasada a ciki saboda su ɗin ba su da arziki. To shi kuma wannan wanda ya tsaya malamin mu, Allah ya mishi arziki.
Eh, shi abin da yake faɗawa, wasu waɗannan da suke tare suna ta kwaram, suna nan a jikin gwamnati suna tsotsa. Su akwai hasara cikin lamarinsu. Su sun ƙi yin aiki, sun ƙi yin sana'a, ba sa samu, ba su da komai, sai sun dogara ne kawai kan abin da suke samu daga cikin gwamnati. Akwai hasada saboda sun ga malamin mu ɗin, shi Allah ya hore masa, shi mai tashi ne nema, baya kwaram, baya yawo, baya raraka. Allah ya buɗa masa, ya dogara ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan aka yi dogara kuma aka yi da Allah yake taimakonsa. Saboda haka su su je da hasada, su je su yi ta nema. Kuma duk wanda yake ciki, aka ce daman Laraba ne suke cewa duk mai roƙo ko kuma mai nema a hannun wani talaka ne, ko ya samu ma. Komai kuɗin da ka samu, mutukar kana roƙo kai talaka ne. Eh, saboda bai taɓa isan ka ba. Duk mai roƙo abu baya san sa, kuma zai yi albarka ba. Eh, na ga wani na ma.
Ina ba da haƙuri wa mutane wannan jarabawa da ya same.
Kana ba da haƙuri ga mutane saboda wannan jarabawa da ta same mu.
Wanda ba musulmi ba ma, in an zalunce shi, Allah ya bi masa kadinsa.
Wanda ba musulmi ba ma, in an zalunce shi, Allah ya eh?
Allah sai ya bi masa kadinsa.
Allah ya ce sai ya zalunce, ƙwarai da gaske, ko waye, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ittaqu da'watal zalim, eh?
Balantana wanda aka zalunce shi.
Balantana wanda aka zalunce shi akan gaskiya, eh, kuma musulmi. An gane ko? Don ko kafiri ne, in ka zalunce shi, ko Allah zai bi masa kadinsa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ittaqu da'watal mazlum. Ku kiyayi addu'ar wanda aka zalunta, saboda babu shamaki tsakaninsa da Allah. An gane ko? Gaskiya ne. Na malam. Alaikum salam wa.
Ni zan ƙara ƙarfafa gwiwa da akan batun addu'ar nan.
Za ka fara ƙarfafa gwiwa ne akan batun addu'a. Eh, a ƙara dagewa da addu'a sosai, dare da rana. Ba wani sassauci. Ci gaba da harba addu'o'i zuwa sama, dare da rana. Eh, duka da masu karantu a karantun Islamiyya da ko'ina, a kasuwa kake, a gida kake, a gona kake, a ofis kake, ci gaba da addu'a. Allah, duk wanda ya zalunce mu, karɓo mana haƙƙinmu. Wannan abin da za mu ci gaba da yake nan. Sannan mutane su riƙa dukaken lokacin karɓar addu'a, yana da muhimmanci. Komai da tsarin sa musulunci, ku riƙa dukaken lokacin addu'a. Al misali, tsakanin kiran sallah da iƙama, duk addu'an da aka yi ba a mayarwa. Hakan nan idan aka yi sujada, a cikin sujada mutum duk abin da ya roƙa Allah baya mayarwa. Hakan nan talatanin dare, ka kasa dare gida uku, kashin ƙarshe in ka addu'a Allah baya mayarwa. An gane ko? Da ranar Juma'a, yanzu yau wannan ranar ta Juma'a, akwai lokaci bayan la'asar zuwa magariba, duk addu'an da kai Allah na karɓa. Lokacin da kai azumi za ka yi buɗe baki, kai addu'a Allah yana karɓa. An gane ko? Ka ce wani ya maka addu'a, Allah yana karɓa, dan wanka ya maka addu'a. In kai wani addu'a ma, kai ma an karɓi addu'an kuma an yi maka, mala'iku sun yi maka. To duk waɗannan abubuwa mu riƙa kiyaye su, mu riƙa yin su. Matafiyi yana tafiya, yi addu'a Allah yana karɓa. Gashi muna tafiya kullum. Eh?
Shi karan kan nacin ma, nacin addu'a.
Naci, Allah na son naci. Eh, sabanin mutum da bayan Allah da halittarsa kenan. Shi yanzu dan adam ka dame shi da roƙo, sai ya riƙa fushi. Ya ganka ma lokaci sai ka kauce, ko ce ka ga wannan yanzu zai dame ni kuma. Amma shi kuma Allah an baka roƙe shi ba, shi ne yake fushi. To haka ne wanda yake kuma komai da komai na hannun waye ne? Na hannun Allah. Wa inda khaza'in samawati wal ard. Duk taska ta arziki gaba ɗaya tana hannun Allah. Taska ta ni'ima gaba ɗaya tana hannun Allah. Duniyan da lahiran duk a hannun Allah. Dukkan roƙa Allah ne mai shi kuma Allah zai baka. Saboda haka mu ci gaba da roƙo. Ƴan uwa, mu ci gaba da roƙo. Kar mu yi sassauci. Ci gaba da roƙo. Allah yana jin addu'an mu kuma Allah yana karɓan addu'an mu.
Yana karɓa ko ba karɓa? Allah na karɓa addu'a mu, kuma mun yi yaƙini wallahi Allah na karɓa addu'a mu. Kuma su waɗannan wanda suke zuwa suna ta wani makirci, suna haɗa baki, suna menene, su je su yi tayi wayan kuruna wayan kurullah, eh, su je su yi tayi. Eh, masu son wanda suke son su yi take abin da mai ake taking advantage, ko san taking advantage ko a ga wata fursa sai a ɗauke ta a yi amfani da ita, a ce kai baka yi abu ba. Akwai wanda suke haka nan. Akwai kungiyoyi kwanakin ba wasu kungiyoyi sun zo suna cewa su suka yi kaza, don kawai malam ya fito suka ce suka yi kaza, su suka sa kaza, suke magana. Ko ba haka suka ce ba? Saboda sun game a lokacin su fursa suka ɗauka, sun ga wani abu ya faru, suna su ɗauki advantage, suna su ɗauki wannan dama, sai yi amfani da ita su ce su ne suka sa aka yi kaza. Har ba wasu mutane suna bugawa suna cewa ashe wasu wannan sun sa baki shi yasa aka sake wani cewa ƙarya ne, ba wani sa bakin da suka yi, ba su wanda suka sa malam ya fito, Allah ne ya kaddara fitowar malam. Ya faɗa mishi haka, nace mishi ba wani su wannan makirci suke, su suka ba su ne suka yi makirci ba zuwa sa ba kuma su bane. Suna ga to me wani wanda zai maka makirci zai zo ce maka abun nan. Wannan kuma yana faruwa, zaka mutum a fili yana nuna maka cewa shi yana tare da kai, amma kuma na a ƙasa ƙasa kuma yana maka makirci. Balantana ma wannan duk mun sani ba zai yiwu a ce ƙungiyoyi da ɗariƙu a ce wai suna goyon bayan wannan da'awa, ba zai yiwu ba. Ba ta tare da wannan da'awa ko kaɗan, ba ta tare da ita, saboda da'awar ta saba musu, ta saba abin da ba musulunci ba. Su kuma abin da suke ba musulunci ba ne, ƙungiya ba musulunci ba ne, ko musulunci ne? Ƙungiya ba musulunci ba ne. Inda musulunci ne da manzo Allah ya yi, inda musulunci ne da sahabbai sun yi, ba musulunci ba ne. Ɗariƙa ba musulunci ba ne. Inda musulunci ne da manzo Allah ya yi, inda musulunci ne da sahabbai sun yi, to manzo Allah bai yi ba, sahabbai bai yi ba, ba su da ƙungiya, ba su da ɗariƙa. Wanda suke da shi kawai mai musulunci. Saboda za su yi duk wanda yake wata ɗariƙa ko ƙungiya zai gaba da irin wannan da'awa. Na malam ka zama na ƙarshe.
Daga cikin fa'ida addu'a,
Daga cikin fa'idar addu'a,
da a yi suna nuku ne a ƙasa ƙasa suke abu.
da suna nuku-nuku
Suke makircin suna yi shi ƙasa ƙasa.
suke suna makir suke ƙasa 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 ƙasa.
Da shi gwamna Firida ta masa yawa, ta musu maki.
Da kuma bari a ita ta masa yawa, eh, shi gwamna
Ya ce to kowa ya selecting ɗin wakili.
ya ce kowa ya zaɓi wani wakili.
Sai ya nuna su, kowa ya nuna wakili cewa wannan yana presenting ɗin wani.
Kowa ya nuna wakilinsa, ya ce yana wakiltan wane, wannan wakiltan wane.
Sai ya fito fili cewa da hannayensu gabaki ɗaya kuma har yanzu babu wanda ya fito ikirari daga sama
Sai ya fito fili cewa da hannayensu, ba wanda ya yi kare ga sama har ƙasa.
wakilcin da suka musu. To kaga wannan tasirin addu'a ne.
Kwarai da gaske.
Domin da sun zagi malam kan cewa yayi Allah ya isa saboda cewa sun zo
Tasirin addu'a ne. Sun ce wai Allah, malamin Allah ya saboda
suka rinka zagi wasu wanda ba sani ba, to yanzu ta fito fili su fahimci cewa ba duk makircin na faɗa da sace kula
da hannunsu a ciki, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To wannan tasirin addu'a ne, don haka
Tasiri ne na addu'a, ƙwarai da gaske. Allah na fito da komai ai.
ya ci gaba da addu'a sai Allah ya nuna su gaba ɗaya
Insha Allah, insha Allah, Allah zai nuna kowa da kowa duk bakicin da aka yi ana ganewa ma, insha Allah, kuma da ƙarshe ta za a gane, kuma wal aqibatul muttaqin, aqibatul muttaqin. Na dala ga zaman ƙarshe, malam yawa Abdullahi ga zaman ƙarshe saboda lokaci.
Sako ne zuwa ga malamai masu ƙaryar sunna.
Sako zuwa ga masu malamai masu ƙaryar sunna.
Yawwa, duk wanda yake da hannu wajen
Duk wanda yake da hannu
raba mu da masoyin da ilimin da yake
wajen raba mu da masoyinmu, da ilimin da yake bayarwa, da alherin da yake bazawa.
Yawwa, muna ba shi tabbaci cewa muna neman hakkin mu ranar gobe kiyama.
Ƙwarai da gaske, muna nema a nan ma duniya, insha Allah, Allah muna nema ya muna maganin su a nan duniya kafin a ji kiyama. Insha Allah, kuma insha Allah za a gani. Ba ja, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Ayyuhal ikhwa, kullu man athara ad-dunya من أهل العلم واستحبها فلا بد أن يقول على الله غير الحق في فتواه وحكمه، لأن أحكام الرب سبحانه كثيرا ما تأتي على خلاف أغراض الناس، ولا سيما أهل الرئاسة والذين يتبعون الشهوات، لا تتم لهم أغراضهم إلا بمخالفة الحق. وإذا كان العالم والحاكم محبين للرئاسة متبعين الشهوات، لم يتم لهما ذلك إلا بدفع ما يضاده من الحق، ولا سيما إذا قامت له شبهة، وتتفق الشبهة والشهوة ويثور الهوى فيخفى الصواب. وفي هؤلاء وأشباههم قال تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. فهذه آفة العلماء إذا آثروا الدنيا واتبعوا الشهوات والرئاسات، فهذا مثل عالم السوء الذي يعمل بخلاف علمه والعياذ بالله. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله الذي نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من العمى وأرشد به من الغي وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وفرق به بين الحق والباطل والهدى والضلال والرشاد والغي والمؤمنين والكافرين والسعداء أهل الجنة والأشقياء أهل النار، وبين أولياء الله وأعداء الله. فمن شهد له محمد صلى الله عليه وسلم بأنه من أولياء الله فهو من أولياء الرحمن، ومن شهد له بأنه من أعداء الله فهو من أعداء الله وأولياء الشيطان. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، لضيق الوقت سنكتفي ما قلنا في الخطبة الأولى، وندعو الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا. اللهم إنا نسألك الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أنت رازقنا وأنت خالقنا وأنت إلهنا وأنت معبودنا وأنت عمادنا وأنت سندنا، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الرب من العباد، حسبنا الرازق من المرزوقين، حسبنا الخالق من المخلوقين، حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.